Sharif, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 20. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sai a lokacin Maryam ta saki ɓoyayyar ajiyar zuciya tana jin ranta babu daɗi da irin faɗan da momin ta yi wa Sharif ɗin, har cikin zuciyarta ta fi damuwa da ganin halin da Sharif ɗin yake ciki fiye da abun da aka yi mata. Ba ta so momi ta yi masa faɗa, amma ta kula momin tana da saurin zafi da faɗa, don haka dole ne ma ta rage kallonsa bare ma ta ɓata mishi rai irin haka. Gashi yanzu ya tafi yana jin haushinta, sai ta ji duk ranta ma babu daɗi saboda ta san Sadiq ya faɗa mata ta riƙa yin duk abin da zai ji sanyi a ransa idan yana son. To, idan ba ku manta ba dai a wuraren ne muka dakata a littafin da ya gabata, littafi na 19, yanzu kuma ga mu a littafi na 20 cikin amincewan Ubangiji. Amma yanzu gashi ta ɓata mishi rai saboda ita ma an yi mishi faɗa, yanzu zai ƙara tsanar ta kenan. Momi ce ta katse mata tunanin nata tana cewa ki tashi in kin gama ko? Ki daina wannan tunanin, bai da wani amfani, ki daina saka damuwa a cikin ranki, kin ji? Dago kai ce tana kallon ta, sai lokacin ma ta kula har ma kowa ya tashi sai ita ce kaɗai aka bari. Dole ta tashi jikinta a sanye ta nufi cikin falo. Momi ta bi ta da kallo a ranta tana kitse ma abubuwa da dama. Sosai yarinyar take bata tausayi, musamman ma yanzu da suka kula tana matuƙar ƙaunar Sharif ɗin. Amma shi bai ma san tana yi ba, illa ma nuna ƙiyayyarsa gare ta. Ta ya ma za ta iya taimaka mata wajen ganin Sharif ya so ta? Yarinyar abar tausayi ce, ga ta ƙarama amma wannan wahalar yana son ya riske ta. Gashi already ma an yi musu aure. Tashi ta yi ta haɗa kan plate ɗin tare da kaiwa kicin. Tana dawowa ta ce ma Maryamu ta wuce ta je ta kwanta saboda kar ta yi late na makaranta. Hakan ne yasa Maryamu ta sai da ma ta yi musu sai da safe sai nan ta wuce. Dama barcinta take ji, amma tunanin Sharif ya hana idanuwan ta rintsawa. Ko da ta je ɗakin ta kasa barci tunda dai ta kwanta take faman juyi da tunaninsa. Sai daga ƙarshe barcin ya sure ta tare da mafarkinsa da ya soma zame mata jiki a yanzu kullum kusan in ta kwanta sai ta yi wannan mafarki. Shi yasa ta tashi cike da farin ciki a ranar wanka ta soma ta shiga ta yi. Har ta gama sai kuma ta tuna maganganun Sadiq da ya faɗa mata, Sharif yana son tsafta a rayuwarsa, baya son ƙazanta. Don haka ta dage, shi ma mataki ne na jawo hankalinsa a gare ta, ta dage ta wannan ɓangare. Dalilin da yasa ta koma ciki ta sake yin wani wanka, wanka sau uku ta yi, sannan ta gurje bakinta ta dinga brush har sai da ma ta gama bakin yana jini sannan ta haƙura. Gashin kanta ta shafa, ta ji yadda ya cunkushe ya danƙare a wuri ɗaya, don rabonta da kitso gaskiya ba za ta iya tuna lokacin ba, bare wanke shi. Kwata-kwata ma ba ta son abin da zai taɓa mata kan nan nata, saboda muddin aka taɓa mata kai sai ta yi ciwon kai. Shi yasa ta tsani kitso bare ma ta so abin ma da zai taɓa mata kai. Rigimar su da inna ma kenan koyaushe akan kanta, har sun gaji sun ƙyale ta tunda dai ba ta buƙatan kitso ɗin. Jikinta a sanye ta sake komawa toilet ɗin, zuba ruwa ta yi ta soma ƙoƙarin wanke gashi, da ƙyar take cuɗawa saboda tsananin cunkushewa da datti da gashin ya danƙarar da shi. Ba ƙaramin datti ta fitar a gashin ba, don kanta ta sha mamakin yadda datti ke zuba kamar ma ba zai daina ba. Sai da ta ɓata lokaci sosai sannan ta bar shi haka ta fita. Tun a wannan lokaci ta soma jin yanayinta ya sauya, wani ciwo ciwo ne yake ratsa mata can cikin ƙwaƙwalwar kanta da tsakiyar kanta, wani iska iska ne, wani daɗi daɗi ne, wani ciwo ciwo kaɗan kaɗan. Dama ta san dole hakan zai faru, amma tana son ta canza ko don ma Sharif, tana matuƙar son shi, za ta jure ko menene don ganin ya so ta. Daurewa kawai take har ta gama shiryawa, amma wani irin ciwo ne ke ratsa ta kamar ma za a ɗaɗɗaka mata kan. Har manyan idanuwan nan nata ma masu shegen haske sun soma canza kala. Da ƙyar ta iya ɗaukar ƙaton jakarta ta fice daga ɗakin tana ɗan sakin murmushin azaba. Shigowarsa kenan ya nufi ofis ɗinsa kai tsaye. Har ya shiga ya zauna ya ji nokin a bakin ƙofa, shi yasa ya bada izinin shigowa yana ƙoƙarin kunna kwamfutansa. Shuraihu ne ya shigo ciki yana masa murmushi, ya ɗan yi mamakin sakewansa da sassafen nan haka. Sai dai kan bai nuna halin da ya shiga ciki ba da ganinsa. Sai miƙa masa hannuwa ya suka yi musaba sannan ya janye hannuwan nasa. Shiru Shuraihun yayi yana ɗan tunanin ta inda ma zai fara maganar har ma Mahmud ɗin ya fahimce shi, don dole ne ya san hanyar da zai bi ya amince da shi kafin ya tona masa asiri a wurin Sharif. Duk da yana fargabar cewa dole Mahmud ɗin ya yi wa Sharif ɗin maganar, shi yasa hankalinsa ya kasa kwanciya yana ganin ya shigo ya biyo shi har ofis ɗin, bai da tabbacin cewa ma bai sanar mishi ba. Janye jerun bai da tabbacin cewa bai sanar mishi ba. Janye shirun yayi da furta, Mahmud.
Akan magana da muka tattauna jiya ne, na san dole zaka sanar da Sharif komai abin da ya faru, tunda dai ka ƙi ka amsa tayin da aka yi maka ko? Duk da su Alhaji Inuwa sun ƙara maka kuɗi, yanzu ya zama naira miliyan 20 dola, saboda suna buƙatar taimakon kan matuƙa. Ya kace? Murmushi Mahmud din ya tare da furta, "MD, ba zan taɓa yin abin da kuke so ba, already ma na faɗa maka, ba zan ci amanar nan ba. Kamfanin da nake aiki da shi na fi buƙatar su su haɓaka akan wasu daban. Ba na buƙatar waɗannan kuɗaɗe, halal ɗina ya ishe ni. Zai taimaka min a kowane ɓangare na rayuwata. Don haka na haƙura da halal ɗin da nake samu, kaji? Amma waye ce maka wannan haram ne da kake faɗar haka? Kaga MD, ba na son jin zance, I told you, ba ni cikin wannan tafiyar taku, ba zan yi ba. Kaji?" Jinjina kansa kawai yayi, "Haka ne. Ni ma sai da muka yi ma maganar ma daga baya ma abubuwan ke damuna a cikin rai, musamman ma da na san ma zaka iya sanar da Sharif asiri na ya tonu na rasa aiki na. Kar ka manta da wannan aikin na dogara, kuma ma taimakon su Alhaji Ino da niyyar yi, don ma bayan da zan yi ne sun tilasta min ne, shi yasa ma na sake dawowa domin dai in roƙe ka akan tona min asiri da za ka yi. Na san dole za ka faɗa mishi Mahmud, kuma muddin ka faɗa mishi tamkar ka ruguza rayuwata ce." Tsare shi da ido Mahmud din yayi tare da faɗin, "Me yasa kake tunanin zan iya barin wannan maganan ba zan faɗa masa ya ɗauki mataki ba? Kana ganin hakan ya dace? Na san ba za ka bari ba, shi yasa na zo na roƙe ka. Muddin ka bayyana sunana a cikin wannan maganan tamkar ka ruguza min rayuwata. Ina baka haƙuri, please help me. Don't let my name go bad in Sharif. Ni na janye hannuna akan wannan tsarin, dan ma na riga da na canza shawara ne ma." Jin hakan ya sa Mahmud din yi murmushi tare da cewa, "Ba komai MD. Ni dama ma ban yi niyyar ɓata maka suna ba, tunda dai kai abokina ne kuma abokin aikina, kuma ka kwantar da hankalinka, babu wanda ba yadda za a yi in faɗa sunanka a cikin wannan magana." Shi ma murmushi ne ya suɓuce mishi jin ya samu kuɓuta, sai ce, "Na gode Mahmud, ba zan manta da wannan alfarma da kai min ba, thank you so much." "Kar ka damu, yi wa kai ne. Sai dai kan dole ne mu san yadda za a yi mu tsayar da su daga aikata abin da suke shiryawa. Duk da na san Sharif ba lallai ya yarda da abin da za mu faɗa mishi ba, amma muna buƙatar mu sanar mishi, sannan mu kare kanmu wajen rufe duk ƙofan da zai sa su ci nasara a kanmu. Har su ɓata mana ayyuka, bai kamata mu ƙyale su ba. Wannan kwangila tana da matuƙar muhimmanci mu ma a wurinmu, ba ga kamfani kawai ba, saboda abin da kamfani ta yi, mu ne jagororin kamfani kuma mu muka yi. To, kun ga wannan nasara? Tamu ce duka." "Haka ne, ni ma na yi tunanin wannan, duk da ma ba su faɗa min hanyar da za su bi ba, amma dole mu tashi tsaye domin sosai suke hassada da wannan kamfani. Za su iya yin komai don ganin sun cimma nasarar abin da suka sa a gaba." Gama maganan nasa sai suka yi shiru dukkaninsu, yayin da daidai dai lokacin ne wayan Mahmud ɗin ta yi ringing. Ɗaga wayan yayi ya ga sunan Sharif ɓaro-ɓaro yana yawo, hakan ne yasa ya ɗaga kiran da sauri. "Good morning, sir." Shiru ya ɗan yi kaɗan before ma daga baya ce furta, "Okay, I'm coming." Ajiye wayan yayi yana kallon Shuraihu tare da cewa, "Sharif na kira na, bari in je mu yi magana. In ya so sai mu ƙarasa tattaunawar magana daga baya. After mun samo solution sai mu san ma yadda za mu yi mishi bayani ko?" Kansa ya ɗaga tare da furta, "Eh, hakan ma yayi. Okay, to ba matsala. Ni ma bari in je don akwai abin da ya kamata ma in yi kafin nan zo ofis." Mikewa suka yi su duka, sannan suka fita tare, kowa ya hanyar da zai bi. Well, Shuraihu ofis ɗin sai nufa yana mai jin farin cikin kansa daga zargin da Mahmud ɗin zai fara yi mishi. Tabbas ba zai sake gangancin sanar da PA wannan magana ba, dan ya san shi ma ba lallai ya amince ba. Tunda ya zare hannuwansa ya ci nasara har Mahmud ɗin ya yarda da shi. To yanzu ya kamata su canza tsarin plan since ba su samu goyon bayan Mahmud ba, kuma hakan yasa dole ma sai sun canza shiri. Ya kamata ya sanar da su Honorable Ja'e abin da ke wakana, kar ya tsaya sanya ya ji kawai garin kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Tunda suka fita Sadiq din ya kula da yanayin Maryamu din, alaman kamar ma tana cikin tsananin damuwa ba kaɗan ba, don ko magana ta kasa yi sai faman ciza labbanta take yi, tana irin da yadda ka sani mutum yana cikin matsala. Yadda ya san ta da surutu, amma ko uffan ta kasa cewa komai har ma sun kusa isa makaranta, shi yasa ya kasa yin shiru. Bayan ya kalle ta ya ɗauke kai tare da mayarwa akan hanya. Kiran sunanta yayi a hankali, amma ya ji shiru bata amsa masa ba, shi yasa ya sake kiran sunan nata yana kuma kallon ta. Firgita ta ɗanyi ita ma ta zuba mishi idanuwa, idanuwan nata sun ɗanyi ja, kana ganin su kasan cewa tana cikin damuwa. Hakan ne yasa Sadiq ya ce, "Ƙanwata, lafiya kuwa? Me yasa me yake haka na ganki so cool? Anya lafiyar ki lau kuwa?" Daurewa ta yi tana ƙoƙarin ɓoye yanayin da take ji daga jikinta, musamman ma kanta da ke sara mata tamkar zai rabe gida biyu. Ko motsa shi ma ta kasa yi saboda zafin ciwo da take ji. A hankali cike da sanyin murya ta ce, "Ya Sadiq, babu abun da ke damuna, kawai ina tunani ne." Sai kuma cikin son ta mantar da shi tambayar da yake mata sai ta sake dubansa da faɗin, Ina kewar su inna. Jiya I forgot ban ɗauki wayanka na kira su ba. Sadiq ya ce, ko dan ma saboda su ne ma kika shiga wannan halin? Anya kanwatawa ma tana da juriyar da za ta iya bari ma ta zauna a nan babu su inna kuwa? Ko dai za mu mayar da ke ne ki je ki ci gaba da rayuwa da su inna? Tunda dai har ba za ki iya haƙuri babu su ba, mu ba za mu iya mai miki gurbin su ba ko? Ba ki ɗauke mu a matsayin waɗanda za mu ki ringa kallo ki ji daɗi ba ko? Ya ƙare magana yana ‘yar dariya tare da kallonta. Murmushi ne su ɓuce kan fuskarta har ma ta buɗe baki da niyyar yi mishi magana, sai idanuwanta suka sauka kan titi inda suke ƙoƙarin buge wani tsoho. Ai da sauri ta kwatsa ihu tana ware idanuwanta, wanda hakan ne yasa Sadiq ɗin ya ankare yana duban titin shi ma. Da sauri ya ja burki ba tare da ya yi ciki da tsoho ba. Ba ƙaramin bugawa zuciyarsu ta yi ba su duka, saboda sun matuƙar tsorata, a tunaninsu ma dole ma su buge wannan tsoho, abubuwa sun riga da sun lalace kenan. Tsayar da motan yayi daidai da ɗago idanuwan tsohon daga kallonsa ya kasa zubawa motan. Tsoho ne tukub, ko alaman baƙin gashi babu a kansa, dan kana ganin jikin shi kai ka riga da ka san wannan kan ya riga da ya gama tafiya. Shekaru sun ja, duniya ta daɗe tana tare da shi. Har zuwan gemunsa da sajensa duka farare ne. A duƙe yake tafiya ba tare da ya san ma inda yake nufa ba. Sandar tasa da ya riƙe ita take taimaka masa wurin jagora. Tsohon mutum ko da ganinsa ma ya ji jiki matuƙa. Ya fita hayyacinsa har kamanninsa ma sun fara fita. Kayan jikinsa duk sun bi sun yayyage, farar jallabiya ce amma ta dafe ta canza kamanni, ta gama fita hayyacinta gaba ɗaya. Doguwa ce ba har ƙasa ba, ƙafafuwansa ma ana gani. Tunda da ya kalli motan sai ya fara ƙoƙarin dogara a ƙafafuwansa ba a gani. Tunda ya kalli motan sai ya fara ƙoƙarin dogara sandansa yana nufan wurinsu. Har yanzu Sadiq ɗin yana riƙe da steering mota, hannayensa sai rawa suke, tsabagen ya tsorata domin ya sadakar ya riga da ya buge wannan dattijo. Ganin tsohon ya nufo wurin motan shi yasa ya bi shi da kallo har ma ya ƙariso. Haka ita ma Maryamun kallon tsohon take cike da wani irin yanayi, musamman ma yadda ta ga idanuwansa sun yi jajur manya da su yana warewa a kansu. Yanayin ƙazantar jikinsa ne yasa ta ɗauke kai tana yatsine fuskanta. Kafin nan Sadiq ya yi magana kawai har wannan har ya buɗe baki da niyyar bashi haƙuri. Bar sai tsohon ya soma magana da a ɗan fusace cikin faɗa. Kai yaro, baka da hankali ne? Ko baka gani ne da zaka biyo hanya baka dubawa? Dan ma iskanci da wulakanci salon ma ka buge mutane sannan ka gudu ka bar ni da jinya wato ko? Tunda ba a koya muku tarbiyya ba, ba ku san ma na gaba da ku ba. Ina tsoho ma ba za ku raga min ba, dama 'ya'yan masu kuɗin nan ma haka kuke da babu tarbiyya a wurinku sai raina mutane. Da ko kayi gangancin buge ni ko da na yi maka bugun da zaka kasa tashi a wannan wurin, don ma bana da haƙuri nan da kake gani na, sai ma dukan tsiya da ka kuskura ka buge ni. Daga Maryamu Hassadi sakin baki suka yi suna mamakin tsananin mamaki na furucin wannan tsoho, wanda ya sa har Sadiq ɗin ya kasa furta komai sai ma binsa da ido da yi ko motsin kirki ya gaza. Ita kuma Maryamu abun ma haushi ya bata har ma ta kasa yin shiru. Wani irin tsaki ta ja tana narka wa tsohon harara da faɗin, haba tsoho, har a hakan naka ne ma zaka yi mishi wani bugun da zai kasa tashi? Lallai ma wannan tsohon ka ci uwar rainin wayo. Ka zo ka tsaya wa mutane a hanya sannan ka biyo mu ma kana ci mana mutunci. Ga kafa duk tsufan nan naka fa ba zai hana mu barka kake gaya mana maganan son ranka ba. Mu ma muna da bakin da za mu iya ramawa. Yanda ma baka da haƙuri mu ma haka ba ma da hakurin. Kuma ma idan ma baka tashi mana a nan ba wallahi ka ji na rantse maka ko sai mu buge ka ma mu ga ta tsiya. In ka isa kuma sai ka ɗauki matakin mu gani. Yau na ga tsohon Najadu mutum ma ya gama ta kwarkwashewa amma wai neman rigima yake yi. Ya gama tafiya amma shi wai yana neman a yi rikici da shi. To ta yaya za ka fara yin rikici da mu? Ka dube mu mu yara, kai kuma ɗan tsoho ka riga da ka tsufa ka ce wai wai har da ka buge shi ya gagara tashi a nan wurin. Maimakon tsohon ya jawo shi da jin kalaman Maryamu sai kawai suka gama yana murmusawa tare da kafa mata idanuwa har yana lashe bakinsa. Hakan ne yasa Sadiq ya soma tsorata da yanayin tsoho. Nan take zuciyarsa ta soma rawa, ya soma ƙoƙarin kunna mota tare da barin wurin. Ita kuma Maryamu sai ta sake fusata da abun da yake mata, ta ce banza tsohon Najadu kawai. Idan ma maula kake nema ai ba sai ka biyo ta wannan hanyar ba. Ko kai maye ne sai dai ka ci kanka, dama daga ganin ka ma ba mutumin arziki ba ne. Ta ja dogon tsaki tana hararansa har suka bar wurin bata daina zaginsa ba, tana juyawa da kallon inda yake. Take ta ga tsoho ya ɓace ɓat a wurin babu shi. Lokaci guda ta tatse bakinta tana zare idanuwa tare da kallon wurin, alaman dai babu tsoho, babu alamarsa, ya ɓace ɓat kamar ba a halicce shi a wurin ba.
Tsayar da motar Sadiq yayi daidai bakin gate ɗin, don dama sun yi kwanan makaranta ne a lokacin ya kusa doke wannan tsoho. Baki ta buɗe da niyyar sanar da Sadiq abin da ta gani da idanuwanta, amma ta kasa furta komai sai rawar bakin da take yi. Duk yadda ta so ta sanar mishi abin da ta gani zahiri, bakin ta ya ƙi bata dama ta yi magana. Sadiq kuwa da ke cike da tsoro sai ya dube ta yana cewa, "Maryam, me yasa ma kika yi mishi rashin kunya haka? Kin san ba a ma manya rashin kunya, bai kamata ba." Shiru tai tana zare idanuwa, ta kasa yin magana yayin da take jin yadda kanta ke sara mata kamar zai daddage. Hakan ne yasa ta kai hannuwanta tana riƙewa da sauri tare da runtse idanuwanta. "Maryam, Maryam, lafiya kuwa? Menene?" Sadiq yayi maganar yana kallon ta cike da damuwa. Hannunta ta cire tana kallon sa, girgiza masa kai tayi da ƙyar ta furta, "Babu komai." Shiru yayi yana kallon ta, "Ko dai wani abun ne ke damun ki? Ki sanar da ni kar in tafi." "Ya Sadiq, babu komai na ce maka. Kaina ne kawai yake ɗan yi mini ciwo kaɗan." "Ayya, sorry. Da tun farko ma kin faɗa gida ai ma da kin sha magani. Amma yanzu ki fita ki shiga school, kin ga lokaci na ƙurewa." Bata ce mishi komai ba, ta buɗe ƙofan ta fice, jakarta ta janyo ta fitar da ita, sannan ta rufe mishi ƙofa. Kasancewar ba za ta iya magana a halin da take ciki ba, shi yasa ta ɗaga mishi hannuwa kawai ta bar wurin. Lokacin ana assembling, shi yasa can ta nufa kai tsaye. Tana zuwa ta tsaya a baya baya ba tare da ta yi tunanin ta nemi layin 'yan ajin nasu ba ma yau ma. Kawai dai ta tsayawa ta yi, kanta na ƙasa riƙe da jakarta da ta kasa goyawa, jikinta sai rawa yake domin dai ba ƙaramin daurewa take yi daga azaban ciwon kan da ke duk nukurkusanta ta ko'ina ba. Sosai yanzu idanuwanta suka canza kala zuwa ja fiye da koyaushe. Tsayuwar ma ya soma gagaranta, ga wani irin jiri da ke barazana da yake ƙoƙarin kayar da ita. Lokaci guda ta tafi ta yi ƙasa za ta zube kawai kai tsaye. To, a can ƙasar Australia kuwa, tun tashinta yau take jin alaman tahowar period ɗinta. Dama ta san cewa tun da kwanan watanta yau kwanan wata 8 a lokacin take tsammanin sa, ba za ta ma rasa zuwan shi ba, saboda ba ƙaramin wahala take sha ba in ya zo. Zuciyarta ne ke mata ɗaci ko ta tsani wannan yanayi. Idan ma da a ce tana da halin yadda za a yi ta daina wannan jinin al'ada ko, wallahi babu abin da zai sa bata tsayar ba. Amma kuma duk dabara da shaye-shayen magunguna har ma ta yau har yau bata dace ba. Ta sha jin ana cewa akwai abubuwan da ke tsayar da shi in har ma mace ba ta son yi, amma ita ko ta sha ma baya tsayawa, dole ma sai ya zo. Babban takaicinta ma yadda yake zuwa mata da mugun ciwo na fitan hayyaci. Sai ta yi kwana 10 cif sannan yake dakatawa jinin, kuma ma ba wai zuwan wasa yake yi ba, bata da sukuni har ma sai idan ta gama. Ga tsananin ciwo, ga rashin samun kwanciyar hankali da natsuwa da take samu. Yanzu ma gashi tana buƙatar tashi ta shirya ta je makaranta, amma hakan ya faskara. Ta san babu damar ta haƙura da zuwa ɗin yau, since karatun da suke da shi mai muhimmanci ne, an ga program da za a gabatar wanda dole ne mutum ya hallara tunda marks yake da shi. Ba ma wannan ba, school ɗin suna da matuƙar tsauri da ƙa'ida. Ba haka kawai ake fashi ba, dole sai da ƙwaƙƙwaran dalili, kuma sai ka rubuta leta zaka samu hutu na wani dalili zaka ciccika da sauransu. Tana nan kwance tana juye-juye a saman gadon nata wanda duk ta mutsutsuke shimfiɗa saboda azabar ciwo da yake taso mata. Almost 10 minutes tana a wannan yanayin, tana ta sakin huci tare da cizon laɓɓa. Idanuwanta a lumshe, ko kaɗan ta kasa buɗe su. Sai da ta ji ciwon ya lafa mata kaɗan sannan ta samu ta ware idanuwa tana kaiwa saman agogo bango da ke makale a can sama. Ganin tana da sauran lokaci da za ta iya shiryawa ta tafi, shi yasa dole ta daure ta daddafa ta miƙe zaune. Numfashi ta ja tana miƙa hannuwa tare da buɗe durowan gado. Maganinta ta ɗauka ta afa, duk da ta san ba wani amfani zai mata ba idan wannan ciwo ya fara mata, ko ta sha magani ma baya bari sai ya jera kwana ukun nan yana nukurkusanta, sai dai kan ya riƙa lafa mata lokaci zuwa lokaci. Tabbas ba ƙaramin azaba take sha ba a wannan yanayi. Ta san babu abin da zai kawar mata da shi in har ma ba aure ba. Auren kuma da bata tunanin faruwarsa tunda abbanta ya tura ta ne nan karatu. Shi kuma wanda take tunanin zai taimaka mata ta san ba zai taɓa aikata zina ba, since duk rarrashin da ta yi masa a baya bata ci galaba a kansa ba, ballantana yanzu. Yana da kyau ta yi wani abu a kai. Tana buƙatar kasancewarta da Sharif ta kowane hali, in ma ba haka ba mutuwa za ta yi. Ba za ta iya kaiwa iya adadin waɗannan shekarun ba tare da ta.
tana samun ɗa namiji ba. Namijin kuma ba kowa ba take ji a cikin ranta face Sharif. Shi kaɗai ne za ta iya bashi kanta a halin da take ciki. Shi kaɗai take so kuma shi ne mallakin jikinta. Tun farko da za ta iya aikata zina da ta jima da aikatawa da waɗanda suke nema ta hanyoyi daban-daban. Amma kuma ta riga da ta rufe wannan babi. Sharif shi kaɗai take iya kallo a matsayin ɗa namiji ɗaya tilo a faɗin duniya. Duk sauran mazan da take kallo kuma ba san kallon bai take ba da ba lallai wanda ke iya walakaci. Zero kafafuwanta ta yi daga saman gado ta zuba su a saman lumtsatsun kafet ɗin da ke mamaye da bedroom ɗin. Kana a hankali ta jawo room slippers ɗinta ta zura a kafafuwanta. Miƙewa ta tana da lallafe da cikinta da hannu ɗaya. Ɗayan hannuwan nata kuma. To ni ban ma san ma a littafin ya kamata a ce ya tsaya ba. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kun kalli ma ni ban ma san ma mun zo inda ya kamata mu dakata ba, ina ta zubabe. To kun gane ai, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.